Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 85. Ke baiwar Allah, ki tashi daga nan, idan bara kika zo yi ki shiga cikin tasha ko kuwa ki nemi wajen, amma ba nan ba, wajen sana'ar mutane. Ka yi haƙuri don Allah, hutawa nake yi, ga kuɗi na, ka bani abin da kuke sayarwa na duka. Ta miƙa masa kuɗaɗen da bata san adadinsu ba da ta zaro daga cikin daga jakar hannunta. Kallon kuɗaɗen da ba na Najeriya ba ne ya yi kafin ya ce, "Waɗannan takardun fa kuɗin ina ne?" Kafin ya rufe baki uban gidansa ya kwala masa kira. "Bashari, wai kana ina ne? Wannan wani irin tsagoran zunzurutun wulakanci ne? Za ka tafi hirar banza ka bar ni da ayyuka. To wallahi idan har kazar nan ta ƙone a mai, na rantse sai ka biya ni. Don ni da asara kullum saɓani muke yi." Da sauri Bashari ya bar kan Falmata ba tare da ya karɓi kuɗin da take miƙa masa ba. Ya ƙarasa da gudu wajen ogansa. "Ka yi haƙuri oga, wata mata ce kamar mahaukaciya dai, haka ta zo da wasu kuɗaɗe kamar na London a hannunta. Wallahi oga, wai ta miƙa mini su na bata doya, kuma kuɗin da yawa oga." Da sauri ɗan Liti ya saki mata matsamin da yake hannunsa a cikin mai ba tare da ya tsame doyar ba. "Kai Bashari, na fa san ka da sakin kwai. Kuɗin London fa kace, dala fa kenan. Yau a masu sayan doyar tawa har da masu dala, ina take? Nuna min matar." Nuno masa Falmata da har lokacin take takure a zaune. Cikin 'yan marere cewa ɗan Liti ya kwararo mata sallama, da sauri ta ɗauko kanta jin muryar wanda ta taɓa sani a baya. Suka yi arba da fuskokin juna, shirin 'yan wasu daƙiƙu suka gifta kafin Falmata ta miƙe tsaye da sauri tunowa da ta yi da kowane ne ɗan Liti. "Wa nake gani haka kamar ɗan kacallari, wai ke ce ko kuwa kamannu ne?" "A'a, ai babu zancen kamannu ma. Ga kwalakwalan idanun nan, daga ina kike ‘'yar kacallari haka kamar ‘yar binni?" Muryarta na ɗan rawa ta ce, "Ba sunana ba kenan, sunana Falmata." "Haka fa, ashe sunanki kenan. To dawo daga nan a kawo miki doya ki ci ki sha ruwa ko kya samu natsuwa. Na ga yunwa na tankaɗar bakin ƙishirwa a fuskar ki." A ɗarare ta zauna a inda yake nuna mata kan wani benci. Aka kawo mata zazzafar doya da kwai har da dafaffen kwai guda biyu da aka soya su da kwan. Tas ta cinye, ta sha ruwan leda biyu, ta yi hamdala. Ɗan Liti da yake gurin suyar da suyarsa ya bari tare da sake dawowa yana sake tambayar ta daga ina take. A taƙaice ta faɗa masa daga inda take, daga haka sai ta yi shiru. Ɗan jimiyai yana kallon ta kafin ya ce, "Wai tabɗi, yanzu nan daga Nijar kike? Shi yasa mana na ga kin koma busu busu, ashe rairayen hamada ne ya turbuɗo ki. Aikin ma kai ma barka da Sahara bata haɗiye motar taku ba kamar yadda nake ji ana labari waiwai. Ko da yake da kuma kun yi mutuwar shahadar nan da kowa ke nema. Ni ma kin ga ai yanzu duk na tuba, na daina abin da yake jawo mini tsinuwa. Na kama 'yar sana'ata da nake rufa kaina asiri da ita. Aure ma nake shirin yi oni ɗan Liti. Mutuwar Salifara ta zamanto mini alkhairi da na samu shiriya a domin ta." Ya ɗaga hannu biyu sama yana ƙara cewa, Allah na ƙara gode maka da ka kashe Salifara, ni kuma ka shiryar da ni." Shuru Falmata ta yi tana sauraron bayanin da bata nemi jinsa ba. Jita ya ci gaba da cewa, "Ai yar dangin kuma zan aura wallahi kuwa." Ɗago kanta ta yi ta dube shi. "Yar dangin mu?" Tambayar shi da mamaki. "Eh, yar uwarku ya gana ba? Ni kuwa ina ya kaka? Wallahi Habibiya tana neman ta ruwa a jallo, ta ce ta yi ta zuwa gidan da kuke ba ta samun ku. Can gidan wani mutum mai kuɗi wai a Damborot ko ina." Da sauri Falmata ta ce, "Ina ya ganar take? Ta san gidan Profesa ne? Ka kai ni wajenta ta kai ni gidan Profesa ɗin." "Kwantar da hankalinki, in dai Habibiya kike nema kin same ta tunda kika gani. Nan da mintoci 30 ma za ki ganta a nan ta zo. Ai tare muke sana'ar mu, ita take yi mana wanke-wanken farantan kayan sana'ar. Kin sa rayuwar nan Cuɗanni na cuɗanye ka ne. Ya gana ita ta sada Falmata da gidan Farfesa da misalin ƙarfe 2 na rana. Har falon Farfesa ta so shiga da ita, sai dai aka hana su saboda yana tare da baki. Amma an musu izinin shiga ciki sashen matar gidan domin su jira shi. Falmata, ai tun da na kawo ki ni zan iya tafiya ko? Ya gana take neman izinin Falmata bayan sun kawo ƙofar sashen su Rahima. Ya gana, na gode, na gode, za ki iya tafiya. Babu komai Falmata, ai mun zama 'yan uwa. Banda sharrin shaiɗan da ya rinjaye ni a baya na aikata kuskure, don Allah idan ya kaka ta dawo zan zo na nemi gafararta ta yafe min. Nan suka yi sallama ba tare da Falmata ta san wane kuskure ya ganan ta aikata ba da take neman yafiyar ya kaka. Jikinta babu ƙarfi ta nufi cikin gidan, a zuciyarta tana saka yadda za ta yi ta tunkari Farfesa da zancen da ya raba aurenta da Yusufa ba tare da ta bayyana mummunan laifin da suka aikata ba shi da ya kakan. Saboda ba ta so wasu su dubi ya kaka da wannan mummunan laifin, za ta zama abin aibantawa a wajen al'umma. A hankali ta tura ƙofar falon ta shiga, sanyi da ƙamshi mai daɗi ya buso ta daga ciki kaɗan. Ta tsaya ta yi sallama da zazzaƙan muryarta. Cikin natsuwa matar da take zaune a kan ɗaya daga cikin sabbin kujerun falon tana saƙa da zaren ulu da kwarashi. Ta ɗago kanta, idanunta suka sauka akan Falmata da ita ma take iya hango alamun farar fatarta daga inda take. Muryarta ba ta fita sosai ta amsa sallamar. Su dukkaninsu shiru suka yi suna kallon juna. Cikin sanyin jiki Falmata ta kalato murmushi ta ɗora bisa fuskarta. Zuciyarta na ba cewa Rahima ce wannan take hangowa. A hankali ta ce, "Rahima, ni ce fa, ni ce Falmata ƙanwar ya kaka, baki gane ni ba ne?" Kwarashin hannun Kalti Rahima ya faɗi ƙasa. Bata kula ba, ta miƙe tsaye ta nufi inda Falmata take. Zuciyarta na bata tabbacin cewa mafarki take yi, wataƙila kuma gizo take mata. Tana zuwa ta miƙa tafukanta hannunta ta dafa kafaɗun Falmata, idanunta suna jiran ɓacewarta daga ganin su. Yar dariya Falmata ta yi kafin ta ce, "Rahima, kina mamakin gani na ko? Ya kaka ma ai tana zuwa, wataƙila gobe za ta iso ba tare muka zo ba Rahima." Hannun Rahima da ta je na tattaɓa mata fuska ya sa ta haɗiye sauran kalmominta, ta riƙe hannuwanta tana ƙoƙarin sauke su daga fuskarta. Da wani irin sauti ƙasa-ƙasa Kalti Rahima ta ce, "Falmata na, ke ce, ke ce wannan Falmata, ke ce? Ina ya kakana?" Rungumo ta ga baki ɗaya zuwa jikinta tana fashewa da kuka mai sauti. Da rashin yadda a fuskar Falmata ta ɓamɓare jikinta daga na Kalti Rahima, muryarta na ɗan kyarma ta ce, "Wace ce? Rahima ke ce?" Zuwa lokacin murmushin Kalti Rahima take, murmushin da har ya bayyana haƙoranta. Sake riƙe hannun Falmata tai da sautin muryarta mai ɗan ƙarfi ta ce, "Falmata na, ni ce mamarku, ni ce. Ashe kuna raye Falmata, ina ya kaka?" Da wani irin yanayi Falmata take sake ware idanunta tana ganin dusu-dusun fuskar matar da take gabanta. Tana jin wani irin bugu da zuciyarta ta sauya a take da zuciyarta da take a zuciyar zuciyarta ta ziyarta take da ziyartar rudani a tare da ita. Ta ce, "Mama na, ke ce mamanmu?" Sai ta yi baya da sauri kamar za ta gudu. Ta waiga dama da hagu, da wani sauti ta ce, "Ya kaka ina kike? Kina ina? Ki zo ki ganta. Wai wannan mamanmu ce? Wai da gaske ita ce?" Murmushin fuskar Kalti Rahima bai ɗauke ba lokacin da hawayen fuskar ta suke ci gaba da sauka. Ta matsa tana sake kusantar ta, sai ta miƙa hannu ta ja hancin Falmata da bai wani cika tsayi ba. Ta zarce da riƙe kumatunta duk biyu da hannuwanta, sannan ta haɗa goshin su guri guda. Tana sake cewa, "Ni ce mamanku Fadimatu Zara, ni ce, ina Amina?" Wani irin yanayi ne ya zallar farin ciki mai tafe da sanyi mai samar da natsuwa. Ta je na bin duk wata jijiyar jikinta a sanyaye, ta karkata kanta, muryarta da rangwamen sauti ta ce, "Mamanmu, ke ce, ke ce mama, da gaske ba mafarki ko gizo ba ne? Mama, daman kina raye mama na." Bata jira ta amsa mata ba, ta zarce da rungume ta tana sakin kuka da ƙaramin sauti, irin kukan da ɗa yake irinsa a lokacin da ya tsinci kansa a gaban mahaifiyarsa. Bayan tsawon lokacin da ya ɗauka yana haɗiyar baƙin ciki cikin kewarta. Kalti Rahima ta sa hannu biyu ta rungume ta, tana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Ashe damar rayuwa za ta sake iya yi mata sauyi mai tattare da farin cikin irin wanda ta fidda rai da samunsa. Ashe wata rana za ta zo da za ta sake ganin 'ya'yanta. Allah abin godiya. Saukowar Amni daga sama ita ta ja hankalinta, da mamaki ta ƙaraso tana kallon su da har zuwa lokacin Falmata take kwakume da mamanta Bata bar kuka ba. Da alamar tambaya a muryarta ta ce, "Okuti Rahima, me ya faru? Wace ce wannan?" Jin sautin muryar ta yasa Falmata ɗago kanta kafin ta bi bayan Kalti Rahima da take riƙe da hannunta suka ƙarasa gaban Amni. Da murmushi Kalti Rahima ta haɗa hannun Falmata da na Amni tana cewa, "Wannan ita ce ‘'yata Falmata da na baku labarin su. Ina zaton sun mutu ita da yayarta mai sunanki Amina da ake mata laƙabi da ya kaka. Idan ikon Allah da girma sai gashi ya kawo mini ita har gabana." Sai ta waiga ga Falmata tare da ci gaba da cewa, "Falmata, ya aka kika san ina nan?" Da bayyanuwar murna Amni ta zarce da rungume Falmata kafin ta ɗora da cewa, "Alhamdulillahi, alhamdulillah, ashe ba haka nan ba na so yaran nan tun a rana ta farko da na fara ganin su. A ce ‘'ya'yana ne, jini na, ‘'ya'yan ‘'yar uwata. Uktu Rahima, ai na san Fatima da ya kaka tun shekarun baya da suka wuce, rayuwa tare da ‘'yan uwansu a gidan nan ba tare da sun san dangantakar su da juna ba. Kai, alhamdulillahi." Saman kujerun wajen suka zauna suna sanya Falmata a tsakiyarsu. Kalti Rahima ta ce, "Iko Allah Ukti, ashe ma kun san su, ashe su suna hannun kuma." "Ƙwarai na san su, ai yayan Zainab Dr. Hamza shine ya kawo su gidan nan a matsayin 'yan gudun hijira. A gidan nan suke tsawon shekaru kusan 5 zuwa 6." "Ikon Allah kenan. Ai kuwa ko zuwan ya kaka na kwanan nan ta je har wajena ta gaishe ni. Ai ita ce wacce kika ji na tambayi Rahima shekaran jiya kan ina take, ta shaida min ta tafi Nijar wajen ƙanwarta da ‘yarta. Allah ya saba haɗuwar ku, ai da gidan nan zaki tarar da ita." "Ikon Allah, to alhamdulillahi, Allah mun gode ma." Su ne kalmomin da Kaltirema take faɗi, farin ciki na sake gauraya ta. Ji da ta yi ashe ma ‘'ya'yanta gida suka dawo, ashe ma tana tare da su, tare suke da yayyunsu ƙarƙashin kulawar mutumin da yake mazaunin uba a wajenta. Babu shakka tare da dukkanin tsanani akwai sauƙi, kuma ba a fidda rai daga rahamar Ubangiji. A kusan tare suka jefa Falmata tambayar, "Fatima, ina Amina da ‘yarta?" Shiru Falmata ta da famin raunin cikin ranta. A hankali ta ce da su, "Allah ya yi wa mama rasuwa kwanaki 4 da suka wuce." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," suka haɗa baki wajen cewa. Shiru kuma ya gifta tsakanin su cike da jimamin rashin jikar su da ba su kai ga samun damar ko da ganin fuskar ta ba a zahiri. Babu shakka Allah baya barin wani domin wani ya ji daɗi. Numfasawa Amni ta yi. "Ina mai sunan Okti ita kuma ba wajenki ta tafi ba?" Kalti Rahima ta sake tambayar Falmata. Shiru Falmata ta yi tana sunkuyar da kanta. Wani busasshen yawu Kalti Rahima ta haɗiye tana jin tashin hankalin da yake Falmata, kada dai a ce wani mummunan lamari ne ya afku ga ɗiyarta mafi soyuwa gare ta. Matsa hannun Falmata da ke cikin nata ta da ɗan ƙarfi, ta ɗan ɗaga sauti tana sake maimaita tambayar Falmata, "Ina kika baro ya kaka?" A Niyami, tunda ya kaka ta dawo daga tasha bayan samun tabbacin Falmata ta riga ta tafiya Najeriya ta wannan mummunan hanyar mai cike da hatsari 'yan ƙungiyar Boko Haram. Bayan kuka babu abin da take yi. Gabaki ɗaya ta ɗora laifin gudun Falmata a kanta, ta yi da na sanin zuwan ta ƙasar gabaki ɗaya ya fi a ƙirga. Ganinta da a ce da bata zo ba, da Falmata bata gudu ba. Sai ta ji ina ma da za ta zauna akan batun Yusufa da ya ce su rufa asirin tsakaninsu kada Falmata ta sani a tun farko, kila da suna da damar da za su haɗu ita da Yusufa su wanke kansu a wajen Falmata bayan sun ƙaryata 'yan uwansa a gabanta. Da kuma lamarin bai kwaɓe ya haka ba. Ganin haka ba zai mata magani ba yasa ta miƙe tsaye ɗauke da jakar kayanta. Hajja wacce take zaune jugum ta dube ta tare da cewa, "Babba uwar mama, ke kuma ina zaki? Kada ki ce min ke ma gudun fanfalakin zaki. Ki yi wa Allah ‘yar nan, ki tsaya mu ji da damuwa ɗaya. Kada ki ɓaro mana wata sabuwa. Guje-gujen nan ba aikin yi ba ne. ‘Ya'yan nan ai ƙwarya ta bi ƙwarya. Ai ƙwarya ta gari tana ragaya kamar yadda darajar ɗiya mace ɗakin mijinta. Kar ki tafi ko ina don Allah." Ba tare da ya kaka ta dubi Hajja ba, tana share hawayenta da gefen hijabinta ta ce, "Hajja, gara na tafi saboda Falmata fa ko da ta je Maiduguri lafiya bata fa san hanyar gidan Baba Farfesa ba, kuma bata san kowa ba a garin bayan shi. Dole zan yi hanzarin tafiya nima, ko Allah zai sa na haɗu da ita a tasha. Na tarye ta. Hajja, ina ƙaunar Falmata, ita ce kaɗai jini na a duniya.
Ina tsoron rasa ta, Hajiya, zan tafi, ba zan iya zama nima ba, zan iya zama ba nima. Guntuwar ƙwallon da ta tarawa Hajja ido ta sa hannu biyu ta share fuskarta ta mutsitsike. To shikenan ya kaka, tunda kin ce haka, bari nima na haɗa 'yan ƙananan kayan buƙatu na mu tafi tare. Ai ni ma zama bai ganni ba, to na zauna na yi me 'yar nan? Ai tunda ganga ta fashe sai 'yan rawa su watsi. Da hanzari Hajja ta shiga har haɗa kayanta tana cewa, bari na tafi da waɗanda dole zan iya buƙatar su. Sauran kuma idan Allah ya mini dawowa na ci gaba da amfani da abuna, idan kuma ba tafiyar kenan, to a biyo ni da tsummokarana. Wannan lamari dai da ɗaura kai yake, babu shakka da walaki wai goro a miya. Ya kaka da har lokacin a tsaye take akan kafafunta bata ce da ita ƙala ba. Cikin 'yan mintoci kaɗan ta haɗa kayanta a cikin wata babbar jakar matafiya da Yusufa ya taɓa saya mata. Tana shirin yafa mayafinta suka tsinkayo sallama Yusufa daga ƙofar falo. Hajja ta amsa tana nufar falon. A tsaye ta tarar da shi shirye tsaf cikin riga da wando na kaftani da ya sha aiki irin na saraki, ba tare da ya yadda Hajja ta ga ƙwarar idanunsa ba. Fuskarsa babu walwala ko kaɗan, sai tarin damuwa da tashin hankalin da suka bayyana kansu ɓaro-ɓaro. Cikin amansa da a yau ya sake kaurara da buɗuwa ya ce, Hajja, ni zan tafi Maraɗi yanzu. Hajiya Umma ta kira na. Don Allah ku zauna a gidan har na kai ga dawowa nan da kwanaki 2. Lamarin Fatima kuma zan yi dukkanin ƙoƙari na, da yarda Allah babu abin da zai samu matata da abin da ke cikinta. Ɗan karkata kai Hajja tai da sigar tausaya ta ce, babban soja, Allah ya tsare hanya, sai dai kuma yanzu na gama fama da ita yayar Falmatan kan cewa da ta yi a ta yanzu nan ita ma za ta ɗau hanyar Najeriya, saboda ko Allah zai sa su gamu da ‘yar uwarta a tasha idan sun isa Maiduguri. Don ita mai ɗakin naka ai ka san bata san ko ina ba a can, ko gidan shi mariƙin nasu bata sani ba. Ana gudun kar ta ɓata ko ta shiga wani mawuyacin hali kuma a can ɗin. To da na ji haka ni ma zai na ce zama bai kama ni ba, tare za mu tafi. To kaga shirin nan da nema na tafiyar ne, ga kayana ma can na haɗa su gu ɗaya. Bayan ya gama sauraron Hajja da ta yi shiru tana tsimayen izininsa, sai ce, haka ma shawara ce mai kyau Hajja. To idan haka ne ku taho na sauke ku ga tasha na sanya ku a mota, ni ma sai na tafi gida. Amma Hajja, domin Allah daga kun cimma gida kun tadda Fatima ki sanar min ta telefon, saboda na san halin da kuke ciki a can ɗin. Duk da ni ma ba da jimawa ba zan taho nan Najeriya ɗin, kuma a nan sojin mu za mu yi bakin ƙoƙari wajen duba hanyar da ita Fatima za su bi, sai dai kuma idan har ta barauniyar hanya ta daban za su ɓulla. Yanzu fatan mu dai yana ga Fatima ta cimma gida lafiya. To babu laifi babban soja, ai sai mu tafi ɗin. Allah dai ya sassauta wannan lamari. Bari na kira ita ya kakan. Mota ɗaya suka tarar wacce za ta tafi Kano kai tsaye daga Niyami, don haka Yusufa ya biya musu gidan baya na motar su biyu rak da daman mutum ɗaya suka tarar a gaban motar, don haka nan take aka shiga neman direba ya zo, kuɗin kujerun mota sun kammala. Laluba aljihunsa ya fidda kuɗaɗen ciki da baki ɗaya CFA ne. Ba mayar da su aljihunsa ya saboda sanin da ya daga sun bar shiyar ƙasar su ba za su musu wani amfani na sosai ba. Ya zaro walet ɗinsa da dalolin Amurka ke ciki a miƙe. Ya matsa kusa da gilashin motar da yake sauke ta sashin da ya kakan take. Ba tare da ya dubi fuskarta ba yake miƙa mata kuɗin da bai riga ya ƙirga ya san adadin su ba. Ya kaka wacce tunda ta shiga mota ta ɗauke kai daga barin kallon sashin da yake tsaye, amma tana ankare da shi, ta kuma ga tsayuwarsa a kanta. Yana miƙa mata kuɗin ba ta son sake kallon fuskarsa ne, don haka ta ƙi ɗago kanta. Hajiya wacce take raba ganinta a tsakanin su biyan ta ɗan zunguri ya kaka, babban uwar mama, babban soja yana baki sako. Da wani irin yanayi na gargaɗi a fuskarta ta kafe Hajja da idanunta da suke da kaifin kallo masu kamar gilashi. Ga lala Hajja tana mayar mata da martanin kallonta, sai kuma ta muskuɗa tana cewa, a jabba in ji Kanurai ko ni Hauwa'u. Sai kawai ta maida ganinta can gefen tana kyaɓa baki. A hankali Yusufa ya zura hannunsa kaɗan ta cikin mota ya sauke mata kuɗaɗen akan cinyarta. Yana cewa, Hajja, Allah shi kiyaye muku hanya. Don Allah Hajja, duk yadda lamari ya kasance muku ki kira ni. Amin amin babban soja, da yarda Allah zan sanar da kai Duk yanda ake ciki, kai ma kuma Allah ya tsare maka hanya. Mun gode, mun gode sosai. Allah shi yi wa rayuwa albarka. Amin Hajja, ni ma na gode, ya ce yana kama hanyar barin wajen. Ya kaka wacce tunda ya ajiye mata kuɗin ta rintse idanunta tana tuno da lokaci na farko a haɗuwar su, yanda ya ajiye mata kuɗin da ya sayi martabarta da su akan cinyarta irin haka. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.